Idan wani muhimmin lamari ya taso ana neman ɗaukin Allah a kai, biki ne za a yi, za a aurar da ƴa, ana so a yi kayan ɗaki, a'a kai ango ne, kai za ka yi aure kake da hidimar lefe da hidimar biki, a'a uba ne zai aurar da ƴa shima, ko uwa ce take da hidimomi na kayan ɗaki da kayan kicin da wacece. Wani dai abu muhimmi da ya taso maka a cikin rayuwa kake neman ɗaukin Allah a kai, to ake yin wannan aiki. Amma aikin sai an sami zobe na aƙiƙ, zoben azurfa wanda aka sa masa dutsen aƙiƙ. Kamar yadda in an duba cikin littafin Muntakhabul Khutum za a gani, wanda a ciki muka fitar da aikin nan na Juma'a na Suratul Hadid. To wannan shi ma a ciki muka fitar da shi. To ga yadda ake aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokacin da zaka yi aikin ana so ka yi wanka, ka sanya tufafi sabo, kuma ya zama gurin da zaka yi aikin kai kaɗai ne, ba kowa a ciki. Kuma har kayi aikin ka gama kar kayi magana da kowa. Sannan sai ka sanya zoben aƙiƙ a hannunka. In an samu ja, aƙiƙ ɗin ja, fa ni'ima, in ba a samu ba kowane kala in dai aƙiƙ ne. To idan kayi haka sai kayi sallah raka'a biyu, sallah raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙata. Abinda za ka karanta bayan Fatiha duk surar da kake so, alam nashara, iza ja'a, qul ya qul huwallahu, surar da kake so. Bayan kayi sallar sai ka karanta Fatiha ƙafa 107, ƙafa 107. Sannan sai ka karanta alam nashrah ƙafa 79, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka har zuwa ƙarshe, ƙafa 79. To bayan nan sai ka karanta qul huwallahu ahad ƙafa 1000, qul huwallahu ahad ƙafa 1000. To kana yin ta dubun kawai sai ka faɗi kana mai sujjada. A sujjadan nan sai ka faɗa wa Allah buƙatarka. Allah, auren nan da ya taso nake so zan yi gida, zan yi lefe, Allah a shigan mu, ko nake gini nake so in ƙarasa, shigan mu, ginin nan da nake yi na rumfa, ko kasuwancin nan da nake so in gina, ko wani abu haka. Muhimmar ka dai ita zaka sa a gaba, sai ka faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya biya. Haka sai kai ta faɗa, Allah ka karɓa, Allah ka biya mun buƙatata, Allah ya kaza. To wannan aiki in dai aka yi shi kamar yadda aka faɗa ɗin nan, Allah da za a ga ɗauki. In an ce kaya sabo, ba ana nufin sai kaya masu tsada ko wane ne ba, ko yadi ne fari ka samu aka ɗinka ma, shikenan. Mace ita ma ta iya samun yadi fari ta ɗinka kaya da hijabi sabo, sai ta yi sallah in za ta yi akan haka. A samu kuma shi wannan zobe na aƙiƙ kamar yadda suka faɗa, insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya amsa mana. Wassalam.